Littafin Sirrin Breast kashi na 11. Ki ba su izini su fara neman ‘yarki domin mu addininmu haka ya tsara, kuma ki saka a yi miki bincike a kansu da halayyarsu. Kana ya juya gunsu yana faɗar, waye ne ke son ta a cikin ku kuka ce? Allah sarki. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Ya tambaya yana ƙifta musu ido alamar kar su bashi kunya. Aiko cikin sauri suka haɗa baki wurin faɗar, Zirƙibilu Alhaji gashi nan, suka faɗa suna nuna Zek da kansa yake ƙasa yana danna wayarsa. Sai lokacin ya ɗago kansa yana zuba musu kyawawan idanuwansa ba tare da ya ce komai ba, amma kallon da yake musu komai ko bai magana ba sun san sauran. Su kuwa ɗagowa suka yi dukansu suna kallon wanda aka nuna ɗin suna tasbihi ga Ubangiji tare da yaba kyawun shi a ransu. Masha Allah, ga nan surukin nasu, sabida haka yanzu ke muke saurara, muna so mu ji daga gare ki sabida ki faɗa wa mahaifinta domin a yi abun a rubuce. Ai tun kamin ya ƙarasa ta ɗago a razane tana kallon shi cikin tsoro da tashin hankali da ya ƙara dirar mata lokaci ɗaya. Ta shiga girgiza kanta kamun ta buɗe baki da ƙyar cikin muryan kukan da ke neman suɓuce mata ta ce, ba na buƙata, ba na son wannan auren, ba zan yarda ya auri ‘yata ba, ba zan yarda wani jinsi ya auri ‘yata ba in dai musulmi ne, in dai ina raye ni Niyami ba za ta taɓa auren musulmi ba. Ta ƙarasa zancen tana cikin matsanancin kukan da ya zo mata lokaci ɗaya. Dukansu ido suka zuba mata suna kallon ta, ba wanda ya ce komai. Kusan minti 10 tana kukanta sai da ya ɗan tsagaita kana Alhaji Sunusi ya nisa ya ce, ya isa ni ya isa, ya ce, na ji zancenki, amma san wannan maganan baki da daman yanke wannan maganan domin mahaifinta shine zai yanke wannan hukuncin ba ke ba, saboda hakan ki gaya mana a ina za mu samu mahaifinta. Ya faɗa kamar kukan da take yi bai dame shi ba. Aiko ta ɗago a gigice ta ce, to ni ba na so, kuma tunda ba na so ba za a yi ba, kuma mahaifin nata baya raye ya mutu, kuma ko da yana duniya ni nake da ‘yata ba wani ba, kuma na ce ba na so zancen a bar shi mana. Ta faɗa cikin ɗaga murya wanda ya sa Niyami da ke cikin bedroom ɗinta ta jiyo abin da ake yi a waje. Shi ko Alhaji Sunusi cikin son fahimtar wani abun game da ita ya ce, to idan ya mutu ina danginsa? Ai yana da ‘yan uwa, sabida hakan ki gaya mana inda za mu same shi. Wannan karon a hasale ta miƙe cikin faɗa da tashin hankali ta ce, baya da kowa, baya da dangi, sun mutu a idona, kuma a cikin rayuwar ‘yata ba ta da wasu dangin mahaifi kuma ba ta da na mahaifiya, ita ɗin ita kaɗai ce a cikin rayuwarta, sai ni mahaifiyarta, saboda hakan na roƙe ku ku tafi ku bar mu mu samu salama don Allah mu da ‘yata. Wannan karon Kamal ne ya yi magana cikin ɗaga murya yana faɗar, to idan ‘yarki ba ta da kowa a cikin rayuwarta kenan ba ‘yarki ba ce kenan da gaske, sai dai idan kin sato ta ne kika yi, domin kuwa bai rufe baki ba ya ji saukar kyawawan maruka har guda biyu a lokaci ɗaya wanda sai da ya ɗauke masa ji na wasu ‘yan daƙiƙai. Ji kake tas tas a razane kowannensu ya ɗago yana kallon Niyami da ta sauke hannunta kamar daga sama aka jefo ta tana huci a gaban Kamal da dukkan alamu ita ce ta sauke masa wannan kyawawan marukan ɗin. Ɗagowa ya shi ma a hasale yana kallon ‘yar jaririyar yarinya Da ta ɗauke shi da wannan marukan da ya sa shi ɗauke wuta na ɗan wasu lokuta kamun ya ɗaga hannu zai ɗauke ta da nashi marin. Cikin zafin nama Zain ya janye ta, sai marin ya sauka a kan fuskan shi da ƙarfi. Kamal da Zain suka zaro ido ganin wanda Kamal ɗin ya mara. Domin shi ya rufe idanuwansa ne kawai ba tare da ya ce musu komai ba. Daga Alhaji Sunusi har Maman Niyami da Nasir baki suka saki suna kallon su. Cikin jin haushin Kamal ya ce, "Why bro, why she?" Ya faɗa yana ɗora hannun shi akan lips ɗin shi. Sai yanzu ya buɗe baki cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Don't touch her again, Kamal, don't, please." A hasale Zain ya ce, "Why, why? Say it, Zain, baka ga abun da ta yi ba ne?" "Yeah, I see, I see, she is small girl," ya faɗa kamar ba shi ne ya yi zancen ba. Cikin jin haushin Zain, "Okay, of course she is small girl, yeah," ya faɗa yana fiddo wayar hannunsa tare da nufar inda maman take tsaye ya ce, "Zancen Kamal gaskiya ne ai, domin kuwa idan bata da kowa a cikin rayuwarta, menene alaƙar ki da ita? Sannan menene alaƙarta da waɗannan 'yan matan?" Ya faɗa yana nuna mata fuskar wayar shi inda picture ɗin Tima ya bayyana. Ido ta zaro tana ɗan ja da baya tare da girgiza kanta. Ganin hakan ya sa Zain ƙara janyo 'yar Agadas ma ya ce, "Da wannan ɗin a cikinsu, idan ina da picture ɗin wannan da kike ikirarin 'yarki ce, kina iya bambance su a haka? Kin gane wacece 'yarki a cikinsu?" A wannan karon kukan kawai Maman Niyami ke yi, ta gaza cewa komai. Cikin tashin hankali jin abin da ake faɗa, Niyami ta wabce hannunta daga riƙon da Zain ya yi mata, ta karɓi wayar Zain tana dubawa. Hankali a matuƙar tashe take bin 'yan matan da kallo kafin ta ɗago tana duban Zain cikin rainin hankali ta ce, "Shin me kuke so da mu ne da za ku zo ku raina mana hankali? Kawai don kun je kwamfuta kun canja fuska zuwa fuskata, sai ku ce wai wannan wai shine abun ƙalubalantar mu?" Shi ma a hasale ya kira mom video call ya ce ta bashi Tima. Aiko tana tashi ita ta ma manta a kwance take a kan bed ɗin Dad, tana miƙa mata wayar ta fice, domin tun ranar da ta ga abin da ke faruwa tsakaninta da mahaifin nata hankalinta ya tashi a kansu. Ba ta yi wa kowannensu zancen ba, ta bari ne ta ga gudun ruwansu. Ita ko Tima tana karɓan wayar Zain ya mayar da ita yadda Timar ba ta ganin shi, amma shi duk wanda yake so zai iya gani. "Ya Zain, bana ganin ka fa, kana ina ne?" Ta faɗa tana tashi zaune. "Ok, ni ina ganin ki. Me kike baki je school ba?" Zain, "Sai 12 zan je." "Ok," kawai ya ce tare da yanke wayar. Juyowa ya kalli Niyami da ta yi mutuwar tsaye tun lokacin da Tima ta karɓi wayar har yanzu bata dawo daidai ba. Sai da ya ɗan duƙo kusan fuskanta ya ce, "Kalla, kalla." Yatsunta guda biyu ya kama ya lanƙwasa. Firgit ta yi tana faɗar, "Oh, who, Zain." Numfashi ya yi kamun ya ce, "Yanzu ma kwamfuta ce ko?" Kanta a dafe ta ce, "Please tell me who is she? Who is she? Please tell me why." "Ba ni zaki ma wannan tambayar ba, mamanki zaki yi wa wannan tambayar," ya faɗa yana nuna mata da ta yi mutuwar tsaye kamar an dasa ta, sai hawaye take zubarwa. Aiko tunkaranta ta yi tana tambayar ta, "Mommy, mommy, who is she? My mom, wace ce wannan yarinyar? Me yasa take kama da ni? Me yasa kike kuka a wannan lokacin? Please ki gaya min yanzu, ba lokacin da zaki tsaya kina kuka ba ne, kina ɓoye min komai ba ne. Duk abun da ba kya so na sani, lokaci yayi da zaki sanar da ni.
Zubewa ta yi a ƙasa, ƙafafuwanta ta riƙe tana tambayar ta. Ta ci gaba da faɗar, "Ban taɓa ji a raina ke ɗin ba mahaifiyata ba ce, amma tabbas ina ji a jikina wannan yarinyar she is my blood sister. Don Allah ki yi magana, ki fidda ni a duhun da nake ciki a yanzu." Ta ƙarasa zancen tana sakin kuka a hankali. Runtse ido maman Niyami ta yi tana jin bugun zuciyarta da ke ƙaruwa kamun ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Shikenan Niyami, zan gaya miki ko don raunin da na gani a tare da ke yau ɗaya tun tsawon shekarun da kika ɗauka." Tana ɗago 'yar tata sama kana ta ci gaba da cewa, "A tsawon rayuwarki ba ki taɓa yi min magana ko rabin wanda kika yi yanzu ba. Wannan ba sai yau. Ban taɓa ganin hawaye a idonki ba sabida wani abun daban sai yau. Sabida wannan dalilin, wannan raunin naki, zan gaya miki abin da kike son ji, amma da sharaɗi." Dukkansu kallonta suka yi, zukatunsu na tsantsar bugawa. Nisawa Niyami da kuma Zek da ke duban dalilin nata na yin haka. Rintsa ido Niyami ta yi kana ta ɗago kanta alamar ta yadda. Sai a lokacin mamanta ta nisa cikin raunin hawaye. Ta zuba idonta a kanta ta ce, "Tabbas ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki da cikina, ba wata ta haife ki ba. Sai dai tabbas ba ke kaɗai ba ce na haifa, ku uku ne na haifa lokaci ɗaya." Ta ƙarasa zancen tana sakin marayan kuka. Ido suka zaro dukkansu cikin tsantsar mamaki da tashin hankali, musamman Zain da ya kafe su da idanuwa. "To me ya kai Tima gidanmu? Kuma ai ita ɗin ƙanwata ce," ya faɗa cikin mugun mamaki. Ita ma dai Niyami mamaki ya hana ta magana domin ba ta taɓa jin mamanta ta ba ta wannan irin labarin cewa ba ita kaɗai ta haifa ba. Alhaji Sunusi ya ce, "To a lokacin da kika zo Niyami kina shayar da ita, kuma da ita kaɗai kika zo, ina kika bar sauran yaran naki?" Shi ma tambaya cikin mamaki. "To ai ni ba ma wannan ba. Ya aka yi duk suka tashi a wurare mabambanta kuma ba sa kama da ke, kuma kika ce mana ke ce mahaifiyarsu, ta ya za a yi mu yarda da cewa ke mahaifiyarsu ne?" Cewar Kamal cikin tuhuma yana maganar. Ƙwallon idonta ta goge kana ta ce, "Ka san yadda za ka riƙa magana da ni, domin ni ba sa'arka ba ce, ko da ban haife ka ba na girme ka, sabida haka ka iya bakinka." Ta yi ma Kamal warning kamun ta ci gaba da faɗar, "Tabbas na san ba za ku yarda da abun da na gaya muku ba. ‘Ya'yana ne su ukun na cikina, bara ku ga," ta faɗa tana shiga cikin bedroom ɗinta. Gaba ɗaya da kallo suka bi ta suna son tabbatar da zancenta, domin kuwa tafiyar ta sak tafiyar Tima ba wani bambanci da kuma muryanta, domin kuwa Niyami da Tima ba muryarsu ɗaya ba. Tima na da ɗan saurin magana kamar yadda maman Niyami ke yi, amma Niyami a hankali take magana. Fitowa ta yi ɗauke da wani ƙaton hoto da wasu kamar ta miƙa wa Alhaji Sunusi ta ce, "Duba ka ga." Karɓa yayi yana dubawa inda ya ganta ita da wani buzu kyakkyawan gaske wanda ke da tsananin kama da su Niyami. Ba su da wani bambanci, duk fuskar shi ce a gare su da fatar shi, sai kuma jarirai uku a hannunsu, shi yana ɗauke da biyu, ita kuma tana ɗauke da ɗaya. An yi musu shiga iri ɗaya, 'yan jariran kyawawa da su. Kai Alhaji Sunusi ya jinjina yana faɗar, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai." Jin hakan ya sa Zain karɓe picture ɗin da sauri yana dubawa shi da Kamal kamun ya ce wa Zek, "Bro, Duba ka ga ikon Allah. Juyawar da Zek zai yi, ita kuma Niyami ta iso wurin. Hakan ya sa Zek na karɓan picture ɗin ta saka hannu za ta karɓa, sai suka riƙe a tare dukansu suna zuba ma pics ɗin ido. Tabbas wannan ko ba tantama shine mahaifinsu. Dubawan da Niyami ke yi kenan ta gansu dukansu a tare, kamanninsu ɗaya. Yanzu daman Niyami tana da 'yan uwa haka wanda kamar. Wani irin kuka ya zo ma Niyami mai mugun ƙarfi wanda bata taɓa yin irinsa a rayuwarta ba. Tana ƙanƙame picture ɗin tare da hannun Zek da ke riƙe da shi. Haka ya sa ya ji wani irin shock ya ja shi. Duk da ba wannan ne karo na farko da ya taɓa riƙe hannunta ba, amma sai a wannan karon ya ji wannan mugun shock ɗin mai shiga jiki. Ita ko Niyami ta ƙanƙame hannun shi da picture ɗin sosai a jikinta, tana ta faman rusa kuka. Ba komai yake saka ta wannan kukan ba illa raba ta da 'yan uwanta da mahaifiyarta da mahaifinta suka yi tsawon wannan lokacin. Ba ta taɓa sanin akwai su a raye ba. Ita kaɗai kamar wanda bata da kowa daga ita sai mamanta. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa buɗe yake, sai ku yi magana domin a san yadda za a saka ku. Ga namba na kuma kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Daga ni naku ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan. Na gode sosai sosai masoya taskar ɗan Bello, sai na ji ku. Sannan kuma shikenan dai na yi shiru sai na ji kiran ku, saboda kar ku ce ɗan Bello nan ya cika surutu sosai kaza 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 kaza. Shikenan na yi shiru ba dan na so ba.